Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana shirin tafka yaƙi a Nijar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tabbas ƙasar Nijar da al'ummar cikinta suna buƙatar addu'a ta musamman, domin ko haƙiƙa wata guguwa ta taso ta kuma danno kai a ƙasar wadda ba mai iya tare ta sai Allah. To kasancewar duk masu bibiyar al'amuran labaran duniya, musamman mabiya wannan tasha mai albarka ta Kundin Shahara, sun san komai da komai akan abin da ke faruwa a ƙasar Nijar, domin kuwa tun daga farkon labarin muke kawo muku shi har izuwa yanzu, wato akan wannan tasha ta Kundin Shahara. A taƙaice dai abin da ke faruwa yanzu, ƙungiyar haɗin kan Afirka ta ECOWAS tuntuni ta faɗa cewa za ta haɗa taro na shugabannin Afirka akan batun juyin mulkin da aka yi a Nijar, wanda Janar Abdulrahman Tchiani da jama'arsa suka ƙwace mulkin daga hannun Muhammad Bazoum. To ita dai wannan ƙungiya ta ECOWAS ta yi zaman da ta ce za ta yi akan Nijar, ta kuma tsaye da matsaya. Kuma matsayar da ƙungiyar ta tsayar, idan ba Allah ne kiyaye ba, za ta iya haddasa gagarumin yaƙi a ƙasar ta Nijar. Tun kafin ma dai ƙungiyar ta ECOWAS ta yi wannan zaman, sojojin da suka ƙwace mulkin daga hannun Bazoum sun yi martani mai zafin gaske zuwa ga ƙungiyar, inda suka nuna cewa babu wata ƙungiya a duniya da ta isa ta tsoratar da su, kuma babu wani mahaluki a doron duniya da ya isa ya sa su dawo da Bazoum mulkin. To wannan dai kai tsaye na nufin sojojin da suka yi wannan juyin mulkin sun ja layi tsakaninsu da wannan ƙungiya ta ECOWAS, wato ba gudu ba kuma ja da baya. Kafin dai mu ɗora a labarin, bari ku ji zazzafan gargaɗin da sojojin Nijar suka aika wa ƙungiyar ta ECOWAS, inda suka tabbatarwa da ƙungiyar cewa ba sa tsoro kuma babu zancen mayarwa da Bazoum mulki, sai dai duk abin da za a yi a yi. Inda kuma mun samu wannan gajeren bidiyo ne daga shafin DLC Hausa.
Envisage tenir demain dimanche 30 juillet 2023 un sommet extraordinaire à Abuja.
Mun samu labarin ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO na shirin gudanar da wani taron gaggawa a ranar Lahadi 30 ga watan Yulin 2023 a birnin Abuja na tarayyar Najeriya bisa kan halin da ake ciki a Nijar. Kuma makasudin shi shine amincewa da tsarin amfani da ƙarfi ta hanyar turo da sojoji birnin Yamai tare da taimakon wasu ƙasashen Afirka da ba mambobin ƙungiyar ba da kuma wasu ƙasashen yamma. To muna ƙara tunatar da ECOWAS ko kuma CEDEAO ko wasu ma na daban cewa a shirye muke mu kare ƙasarmu.
To yanzu dai sojoji masu ƙwace mulkin Bazoum sun faɗa cewa a shirye suke domin su kare kansu da kuma ƙasarsu. To abin tambaya na farko a nan shine, idan soja ya ce a shirye yake kare kansa da ƙasarsa, me yake nufi? Amsar a bayyane take, babu abin da yake nufi face yaƙi. To yanzu dai a ɓangaren ƙungiyar ta ECOWAS ta baiwa sojojin Nijar wa'adin kwanaki 7 kacal domin su komarwa da Bazoum mulkinsa. Wannan kuma shi ma gargaɗi ne mai zafin gaske daga ƙungiyar zuwa ga sojojin Nijar masu ƙwace mulkin Bazoum. Shugabannin ƙungiyar tattalin arzikin Afirka ta Yamma, ECOWAS, sun baiwa sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar wa'adin kwanaki 7, ma'ana kafin nan da kwana 7 su gaggauta mayarwa da Bazoum mulkinsa idan suna son zaman lafiya. A taron da ƙungiyar ta gudanar a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya a yau Lahadi, ta yi kira ga hukumomin soja na Nijar su gaggauta sakin Bazoum tare kuma da mayar masa da mulkinsa kamar yadda yake a baya. To dama dai tun da farko ana faɗa cewa Bazoum ya riga ya rattaba hannu akan takardar barin shugabancin Nijar, ma'ana shi ma ya amince da sauka daga kan kujera. Ƙungiyar ECOWAS ta yi watsi da wannan magana, inda ta tabbatar da cewa wannan ƙarya ce zalla, Bazoum yana nan a matsayinsa na shugaban ƙasar Nijar, kuma bai rattaba hannu akan barin kujerarsa ba. Ƙungiyar ta ECOWAS ta kuma yi Allah wadai da ci gaba da tsare Bazoum da sojojin Nijar suke yi, domin kuwa har yanzu yana hannunsu ba su sake shi ba. Ƙungiyar ta kuma amince akan sake shirya wani taron na gaggawa, wanda shi kuma gaba ɗaya za a tattara hafsoshin tsaron ƙasashen yankin Afirka ta Yamma, inda su ma hafsoshin tsaron za a tattauna da su akan batun Nijar. To yanzu kuma sai tambaya ta biyu da ya kamata mu yi wa kanmu, ƙungiyar ECOWAS za ta shirya taron gaggawa na hafsoshin tsaron Afirka akan batun Nijar. Ma'ana dukkan wani shugaba na tsaro da ke Afirka zai halarci wannan taro, kuma za a yi rubdugu a yi magana akan Nijar da kuma sojojin da suka ƙwace mulki daga hannun Muhammad Bazoum. Wannan dai kai tsaye yana nufin hafsoshin tsaron Afirka Su ne za su faɗi yadda za a yi da sojojin Nijar idan har ba su amince sun mayar da Bazoum mulkinsa a cikin kwanaki 7 ba. Wannan kuma ko ba a faɗa ba, kowa ya san me hakan yake nufi. To kuma dai ba faɗa ba, kowa ya san cewa jami'an sojojin da suke Afirka dole sun fi na Nijar ƙarfi. Afirka kuma ƙasashe ne ba ɗaya ba ba biyu ba, don haka tabbas dai wannan lamari yana buƙatar addu'a. Ya Ubangiji ya Allah, kai ne mahaliccin kowa da komai, kuma kai ne mai ƙarfin sarrafa kowa da komai. Ya Allah, ka saukar da zaman lafiya a Nijar da ma sauran ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Amin ya Allah. Kafin dai mu rufe muku labarin, akwai wata magana mai matuƙar muhimmanci da ya kamata kowa ya ji ta, wadda wani bawan Allah ya yi, kuma ya aika sakonsa ne kai tsaye zuwa ga mutanen Nijar, maza da mata, yara da manya, inda yake ƙoƙarin janyo hankalin mutanen na Nijar akan su sake tunani akan wannan lamari. Ga dai abin da bawan Allah yake cewa a taƙaice.
To a gaskiya fi sabilillahi, 'yan Nijar ya kamata ku hankalta, domin akwai abubuwan da ya kamata ku yi lissafi da su. Na farko dai, sojojin Nijar sun tabbatar da cewar sojojin ECOWAS sun fi ƙarfinsu. Farko kenan. Sannan abu na biyu kuma shine suna da tabbaci da sani cewar duk wata ƙasa da ta yi juyin mulki a nan Afirka, to za a je a bi su a ƙwace wannan mulki da suka karɓa da ƙarfi, a mayar ma wanda yake kan wannan kujera. Bazoum zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ne a ƙasar Nijar. Saboda me za a mai juyin mulki? Me yake faruwa a ƙasan? Ƙasan suna da damuwa ne? Akwai wani rikici ne a ƙasan? Akwai wani tashin hankali ne a ƙasan da zai sa sojoji su zo su yi juyin mulki domin su yi gyara? Babu. Haka kawai kwatsam, zaɓe ba a daɗe ba, a ce wai sojoji za su yi juyin mulki? Ya kamata ku hankalta fa. Mu koma baya, me ya faru a ƙasan Kamaru? Lokacin da Ahidjo ya gama tenure nashi ya sauka ya ba mu zaɓaɓɓen shugaban ƙasa a wannan lokaci. Irin waɗannan ƙarairaki ne suke ta fitowa cewar an yi shirin juyin mulki, an daƙume, an kama waɗanda suke so su yi wannan juyin mulki, an kakkashe su. Nijar, ƙasar Nijar, ku hankalta, musamman masu kalanmu, masu kalanmu, ku hankalta. Wallahi in kuka yi sake haka za a yi ta rusa manyanku kuna kallo. Ku mai da hankali, ku hankalta.
Ba mu yarda ba sai Bazoum, ba mu yarda ba sai Bazoum, sai Bazoum, sai Bazoum, ba mu yarda ba sai Bazoum, sai Bazoum.
Non à l'ingérence française au Niger. Non à l'ingérence française au Niger. À bas l'impérialisme.